Danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Na cuci kaina kashi na biyu. A daidai lokacin da ta dawo ɗakin shaƙatawan ne to ta ga abin da ya sa ‘yar autar hantar cikin ta kaɗawa. A zaune a ɗaya daga cikin kujerun alfarmar da ke falon yana ƙiƙƙifta idanu kamar dillalin raƙuma. Dr. Bashir ne. Zainab ya ce bakinsa na rawa kamar wanda ke shirin hawa bori. Baƙin cikin sake ganinsa ya shaƙe Hajiya Zainab kamar ta fashe. Shin ban ce da kai ka rabu da ni ba ne? Hajiya Zainab ta ce cikin ƙaraji. Ko su kake na yi maka kuwar kwarto? Kada ki yi min haka Zainab, ki tsaya ki saurare ni, domin ji nake idan kika faɗa wa mijinki rayuwata ta zo ƙarshe kenan. Idan kuwa haka ne, to ina tabbatar maka da cewa kai kam an busa ƙahon tashin alƙiyamarka, domin babu abin da zai hana ni faɗa masa. Mayaudari, azzalumi, maci amana, na yi nadamar aminta da kai, ba ni ƙaunarka, ba na son ganinka, kai ba na fatan ma na sake ganin wanda ma ya ganka. Tashi ka fice min daga gida, tunda ba gidan ubanka ba ne. Shin wai ma da kai da shi wa nake aure ne? Wani abu ya zo ya tokare masa maƙogwaro. Zainab shi ne kike aure amma kuma ni nake taya ki jin daɗi. Dakta Bashir ya ce, don Allah Zainab ki yafe ni, wallahi ba zan sake ba. Kada ki sa mutane su tsane ni, kada ki sa mijinki babban abokina ya guje ni. Ya miƙa hannu gurin ‘yar ƙaramar yarinyar da ke riƙe a hannunta zai karɓo ta. Taho mu je Ummi. Fice daga gidan nan, ta ce cikin fushi, sai ta dafa kan ‘yar tata Ummi da ke tsaye a gaban mahaifiyar tata, tana riƙe da bindigarta ta roba, hannunta ɗaya kuma riƙe da ƙatuwar balan-balan. Na ce da kai ka fita. Na ce da ke ba zan fita ba. Dr. Bashir ya ce yana zazzare idanu. Ka fice daga gidan nan tunda ba gidan ubanka ba ne. Ba na so na sake ganin fuskarka ko da kuwa a mafarki ne. Idan kuwa ka ƙi wallahi zan sa a yi maka ɗan banzan duka a fitar da kai. Dr. Bashir ya ji jikinsa ya yi sanyi. Kada ke min haka Zainab, abin ai bai kai ga zage-zage ba, amma ba zan fita ba sai kin yi alkawarin ba za ki faɗa mijinki ba. To zan sa kuwa yanzu a yi waje da kai. Zainab ta daɗa janyo Ummi a jikinta. Kana da gado a gidan nan ne? Wai shin me ka ɗauki gidan nan ne? Gidan bariki ko kuwa me? Dr. Bashir ya yi murmushin yaƙi. To me ya yi marabarsa da barikin? Ko kuwa ni mijinki ne? Cikin ƙunar rai ta wuce zuwa ɗakin Ummi ta kwantar da ita, sannan ta dawo fuskarta a murtuke ta ce, ka tashi ka fita tun da ba gidan ubanka ba ne. Zainab ta ci gaba da dubansa irin duban da za ka yi wa kyankyasan da ya faɗa cikin abincinka na buɗe baki yayin da ka yi azumi. Kada ki ci gaba da yi min irin wannan kallo Zainab, Bashir ya ce yana dubanta. Haba Zainab, kin manta cewa ni ma masoyinki ne? Ki tuna fa tun ba ki da kowa da za ki yi jin daɗin rayuwa, na miƙa kaina gare ki, na ɗauki dukkan haɗarin da ke tattare da al'amarin, duk fa wannan domin jin daɗinki ne. Ina da matata amma na baro ta na zo gunki, amma duk da haka baki gode min ba, shine za ki yi min tonon asiri? Hauka ne ya same ka, Zainab ta ce jikinta na rawa. Ba hauka ba ce Hajiya Zainab, ki saurari abin da nake son faɗa miki. Na ce ba zan saurara ba, ko kuwa dole ne, ta ce da shi tana zazzare idanu. Kada ki ci gaba da ɗaga muryarki har jama'a su juyo. Na san ai ba za ki so a same ki da mijin da ba naki ba cikin wannan ɗakin. Ya ɗan yi shiru yana dubanta. Akwai wani abu a yanayin kallonsa da ke ƙara damun zuciyar Zainab. Zainab, kin kasance daga cikin mutane masu sa'a, domin tun da kika tashi baki san wani abu wai shi talauci ba, sai dai ki ji ana faɗar sunansa ko kuma ki ga wasu a cikinsa. Zainab, ina so ki san cewa ni kuma ina ɗaya daga cikin marasa sa'a, domin tun da na tashi nake shan wahalhalun duniya iri daban-daban, haka har na fara karatu. Dr. Bashir ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da cewa, kada ki tona ki ga wahalar da na sha lokacin da nake karatuna na likita a jami'a.
Na sha wuya har ta fitar hankali, Allah ne ma ya sa da rabona, da tuni karatun ya gagare ni. Za ki yi mamaki idan na ce da ke da ƙyar da maƙyarƙyata da taimakon abokina mijinki kenan na gama karatuna, sai da aka kore ni amma ya shiga ya fita aka dawo da ni. Wasu lokutan ma kuɗin abinci da kuɗin motar da zan koma makaranta shine yake bani. Haka kuma idan na je makaranta a ɗakinsa nake laɓewa. Kada fa ki yi tunanin bani da ‘'yan uwa Zainab, ko kusa ba haka ba ne, ina da su, to amma ganin cewa ba ni da iyaye sai duk suka watsar da ni. Bayan kuma a da can wani zamani da ya shuɗe duk gidan mahaifina suka tattare. Ya yi shiru yana mayar da numfashi. To yanzu idan mijinki ya san cewa ina tarayya da ke a matsayin kwartan matarsa, ya kike ganin za ya ji, da wace irin fuska za ya dube ni bayan irin ɗimbin taimakon da ya min, amma na yaudare sa kuma? Malam, ya isa haka, ni ban tambaye ka tarihinka ba, a da can duk ka mance da haka har muka yi masha'a, sai yanzu ne kake neman tuba? Ka tashi kawai ka fice min daga gida. Zainab ta katse shi fuskarta a murtuke. Ki daina yi min korar kare Zainab, da sannu zan zo maki da mafita. Hajiya Zainab ta duba hanyar shigowa ɗakin shakatawar a tsorace, ba ta son ƙanwarta Fadila ta tarar da Dakta Bashir a cikin ɗakin nan. Na ce ka tashi ka fita, wai shin kai wanne irin tsohon maye ne? Ka ga fa wallahi in baka fita ba zan ruguza maka kwalba a ka. Nan da nan sai Hajiya Zainab ta ɗauki kwalbar lemon 7 Up ta nufi inda yake zaune yana zubar da hawaye. Ga mamakinta sai ta ga ko gezau bai yi ba. Zainab, wallahi sai dai ki kashe ni, amma ban fita sai kin yi alkawarin ba kya faɗa mijinki. In baki sani ba bari in faɗa miki, saboda ke tiyatar da na yi jiya a asibiti na manta almakashi na. Allah manta almakasa na guda biyu a cikin mutum ya mutu duk dan saboda wannan kokonto. Zainab ta katse shi, wannan matsalar ka ce, ni babu abin da ya shafe ni. Mace nawa ka zubarwa da ciki, shi ba kisan kai ba ne? Ka tashi ka fice na ce da kai. Ta yi shiru tana waige-waigen hanyar da Fadila za ta bullo, can sai ta ga kamar motsi. Nan da nan sai ta ɗaga kwalbar lemon 7 Up ɗin da ke hannunta ta ce da Dr. Bashir cikin ƙaraji, fice maye. Dr. Bashir ya gane abin da take gudu, ya kuma gane cewa ba ta san a san abin da ke faruwa. Nan da nan hankalinsa ya dugunzuma, ransa ya ɓaci, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir da su kamar danjar mota. Da ƙyar yake numfashi kamar kumurcin maciji. Bai yi aune ba sai ya ji Zainab ta ruguza masa kwalbar a tsakiyar kansa. Kwalbar ta tarwatse, jini ya yi tsartuwa daga kan Dr. Bashir. Fice na ce ko na ƙara maka kwartan banza, yau ai na yi maganinka. Zainab ta ce cikin ƙaraji, sauran tsinin kwalbar riƙe a hannunta. Dr. Bashir ya miƙe cikin fushi, tuni jini ya gama wanke fuskarsa. Daga yau ba za ki sake duban wani ba, shegiya karuwa, karuwar gida, Dr. Bashir ya ce cikin fushi. Nan da nan ya nufi Hajiya Zainab da gudu, tun kafin ya ƙaraso Zainab ta ƙwalla ihu cikin firgita, domin ganin ƙwayar idanunsa ma kawai sun isa su nuna mata cewa kwanakinta sun zo ƙarshe a duniya. Dr. Bashir ya kama hannunta mai ɗauke da tsinin kwalbar, ba tausayi ba imani sai kawai ya burma tsinin kwalbar a kan ruwan cikinta. Zainab ta faɗi gami da ƙara mai tsanani. A daidai lokacin ne Ummi ta rugo da gudu daga cikin ɗakinta a firgice, tana zuwa sai suka yi ido biyu da Dr. Bashir cikin jini, sannan sai ta dubi mahaifiyarta ita ma kwance cikin jini. Mama, a wayyo mama! Ummi ta fashe da kuka cikin razana, sannan ta durƙusa tana jujjuya ta. Ummi ta yi durƙushe a gaban mahaifiyarta, ta ɗora hannuwanta akan ƙirjinta. Cikin sauri Ummi ta daɗa matsowa kusa da mamarta, sa'an nan ta ga ta soma buɗe idanu a hankali. Ummi ta kira sunan ‘yar tata da ƙyar tana numfashi sama-sama. Ta ce da Ummi, je ki kan durowa ki ɗauko man takarda da bayro. Zainab ta ce idanuwanta jawur. Ummi ta miƙe tsaye cikin sauri tana kuka, ta nufi gurin durowar, ta buɗe wani ɗan ƙaramin littafinta na makaranta, ta ciro takarda, sannan sai ta ɗauko bayro, ta juyo ta dawo gurin mahaifiyarta riƙe da littafin da takarda a saman littafin. Ta durƙusa kusa da mahaifiyar tata, hawaye ba su daina kwararowa daga cikin idanunta ba, ta ce muryarta na rawa, mama, mama, karɓi gata. Hajiya Zainab ta saka hannu ta karɓa, sannan ta miƙe zaune a hankali ta jingina bayanta a jikin wata kujerar kushin. Lokaci guda kuma ta ɗora littafin a kan cinyarta tare da fara Rubutu a takardar ta soma rubuta wasiƙar, hannunta yana rawa, ɗaya hannun kuma a kan ruwan cikinta inda Bashir ya burma mata kwalba. Ummi ta yi sororo tana kallon mahaifiyar tata, domin kuwa ita har yanzu bata fahimci irin halin da mahaifiyar tata take ciki ba. Ko da Zainab ta ƙarasa rubutun takardar, sai ta ɗora ta akan wani teburin gilashi, sannan ta ɗora bayan akan takardar ta danne. Daga nan sai ta sake komawa ta kwanta reran tana kallon rufin ɗakin, sannan ta ɗora hannunta akan ɗiyar tata, hawaye na satatowa a cikin idanunta. Kana sai ta ɗora kanta a saman ƙirjinta ta fara matsanancin kuka. "Mama, kukan me kike yi?" Ummi ta tambaye ta, kanta a saman ƙirjin mahaifiyar tata. "Mutuwa zan yi, na barki Zainab," ta ce, hawaye na kwarara akan fuskarta. To mai sauraro, da fatan za a yi mun afuwa, mu kasance a shiri na gaba.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.